Babbar tambaya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na Babbar Tambaya. Shiri ne da ke leƙawa lungu-lungu, kwararo-kwararo, sako-sako na yankin ƙasan nan da ma makwabta, kai har ma da ƙasashen duniya, domin ƙasashen ƙetare kenan, domin lalabo wasu abubuwan da suke faruwa, domin tattaunawa har ma da a taune a wannan zaure, a wannan bigire na Babbar Tambaya, Najeriya ina muka dosa. Wannan shine sunan shirin namu da ke zuwa mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniyar nan a wannan gidan talabijin na PNB, wato Politics and Business Television, da ke zuwa muku daga babban birnin tarayyar Abuja. To a yau cikin shirin, Allah da ikonsa, muna tare da waɗanda za su tattauna akan maudu'in da za mu tattauna a ciki, mu yi fashin baki a kansa. Da farko dai muna tare da Comrade Imrana Wada Nas, ɗan gwagwarmaya ne, mai fashin baki ne, shugaban rundunar talakawa ne na ƙasa baki ɗaya. Ina jin ƙasa baki ɗaya ne ko har da yankunan karkara da birane. Saboda haka muna maka marhabin lale.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Sai kuma Aminu Shahada Dutsen Ma. Shi ma mai fashin baki ne kuma ƙwararre ne, musamman ma akan abubuwan da suka shafi harkokin yau da kullum, inda ya fi ƙwarewa aka fi sanin shi ne a harkokin da suka shafi tsaro da kuma harkokin siyasa, dan ɗan siyasa ne. Yau kuma mun nemi ya shigo wannan zaure domin ya ba da gudunmuwarsa wajen fashin baki akan maudu'in da za mu tattauna. Muna maka marhabin lale.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
To sai kuma Mustapha Abdullahi Macikule. Ɗan gwagwarmaya ne, domin an ce kowa gaza raya ga wata. Don haka ko kasuwa a san dillali, a san mutum, a san cinikinsa. Don haka shi ma ɗan gwagwarmaya ne mai tare da rundunar talakawa, kuma mai fashin baki ne akan al'amuran yau da suka shafi yau da kullum. Muna maka marhabin.
To jama'a, assalamu alaikum.
To sai kuma Tijjani Mansur, Honorable Tijjani Mansur kenan. Ɗan siyasa ne, mai fashin baki ne, mai lura da al'amuran yau da kullum ne, kuma shi ma gashi yana tare da rundunar talakawa. Ko da yaushe suna nan tare. Don haka muna maka marhabin da shigowa wannan zaure.
Yan uwa, barka da warhaka.
To sai kuma shahararren ɗan siyasan nan kuma mai fashin baki akan yau da mai sauraron kafofin yaɗa labarai a nan babban birnin tarayya Abuja, da mun ce Hamza Abdul, ya san cewa lallai ya taɓa jin yadda yake fashin baki, musamman ma da yake shi cikakken lauya ne mai zaman kansa, wato shi yasa ma ake cin shi Barista Hamza Abdul, wanda yake ɗan siyasa ne kuma lallai mai fashin baki ne akan al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum. Kamar ma dai za mu iya cewa mai ba da gudunmuwarsa ne ba kawai a nan yankin Abuja, a ƙasa baki ɗaya. Barista Hamza Abdul, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda kuka ji mun kira sunayensu ɗaya ɗaya da ɗaya, su ne za mu tattauna a cikin wannan shiri na siyasar, to na Babbar Tambaya, Najeriya ina muka dosa. Kowa ya kwana ya tashi a Najeriya ya san cewa akwai jam'iyyu da dama da suke taka a rawar gani wajen tafiyar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Kowa ya sani cewa akwai gwamnati mai riƙe da mulki, mai riƙe da ragaman mulki, mai riƙe da madafun iko, mai riƙe da ƙwallon mangwaron da hali yanzu suke kan mulki, su ne jam'iyyar APC. Kuma kowa yana sane da irin bita da ƙulli da caccaka da ake ma wannan jam'iyya mai riƙe da gwamnati, wato jam'iyyar APC, da ta motsa sai a ce kaza ne. Ina jin ko matan mutum ta yi bari ma za a iya cewa APC, don ba don koyi ba saboda adawa. To ko mun san cewa adawan nan kashi biyu ne, akwai farar adawa, akwai bakar adawa. Na san cewa masu fashin baki za su yi mana bayani kuma za mu fahimci inda ake nufi. Ita farar adawa, shi in yana adawan zai yi da gaske ne tsakanin shi da Allah, domin zai gaya maka yadda wannan abun yake baki, ya ce maka bakin kirin ne, domin kai ka yi ma dukan hanci, ka yi gyara domin ci gaban ƙasa baki ɗaya. Don mai farar adawa ya yarda cewa Najeriya tamu ce, ya yarda cewa in abu ya gyaru kowa zai amfana, ya yarda cewa idan abu ya ɓaci hatta yan adawan sai sun ɗanɗana kuɗarsu, kai hatta wanda yake cikin jam'iyyar mulki ma sai ya ce wa yo Allah. Da haka ashe kenan farar adawa abin yi ne, ko ya kuma? To kamar yadda muka ce, jam'iyya mai riƙe da mulki, jam'iyyar APC, tana fuskantar caccaka da soke-soke saboda ba don koi ba saboda irin rawar da take takawa. Ana ganin kamar tana, ana dai zargin cewa ma ita ta kashe PDP. Mai yawa kila a cikin bayaninmu za mu gane haka ɗin ne ko ba haka ba ne.
Don akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP ɗin a cikin wannan zaure. A wasu kuma suna cewa a'a, tana ma 'yan adawa bita da kulli ne, wato tana musu kamun kazar kuku, tana tuhumar su ba dan kawai. Wasu ma suna cewa a wai 'ya'yan jam'iyyar su ne kawai suke laifi, 'ya'yan da suke kirkire mukami a gwamnatocin da suka bata har suke laifi, me yasa ba a kama 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda suke riƙe da ƙwallon mangwaron a yanzu sai wasu jam'iyya? To da dai mu gano bakin zaren, kuma laifin akan wane ne za mu iya ganewa. Don haka bari mu je kai tsaye wajen Imrana Wadanas. Kuma da Imrana Wadanas, kana bibiye da irin takun saƙa irin na jam'iyyar APC da kuma takun saƙa na jam'iyyu. Kusan za a iya cewa duka jam'iyyun nan da 'yan adawan da mai mulkin suna da ɗan wasu 'yan matsaloli da ke damun su a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kai a fahimtar ka, in za mu fara da kai, in an ce kaɗan faɗi kaɗan daga cikin matsalolin da ke damun jam'iyyun nan da ke ƙasar nan a halin yanzu, me za ka ce?
To, ai wani abu ne, Alhaji Abdullahi, wanda yake bayyane, ba wai a ɓoye ba.
To, a zahiri yake.
A zahiri yake. Maganar matsala kamar gida ne, babu gidan da ba matsala.
Haka.
Ko babba ko karama. Sai dai shi mai gidan ko su masu gidan su suke ƙoƙari su ga sun tattala irin matsalar su, sun mai ita ba matsala ba, ko kuma sun tattara ta sun aje, sun ɗauke ta ba matsala ba don su zanna lahiya, amma su san akwai ta. Tunda a tsari na rayuwa zaka iske wani matsalar shi abin da zai ci, wani matsalar shi rashin lafiya, wani matsalar shi dan shi bai jin magana, wani matsalar shi matar shi ke damun shi, wani matsalar shi bai ma taɓa haihuwa ba. To yasa babu inda babu matsala. To kuma tunda akwai matsalolin nan a haka, sai suka waye gari kuma ina ga jam'iyyu. Ita jam'iyya, tunda ka san cewa ba ta mutum ɗaya ba ce, babu wata jam'iyya wadda za a ce mutum ɗaya ke da ita. Mutane ne suke yin umumuwa, su haɗu, su taru, su yi ma jam'iyyar su suna, ta zama rijista, kuma ta ci gaba da aiwatarwa a matsayin jam'iyya. Wanda a tsari na mulkin ƙasar Najeriya har yanzu bai ba da damar cewa a yi abin da ake kira independent candidate ba. Ma'ana candidate ɗin da ko kuma ɗan takara ko ma na wani iri wanda ba ya waye gari cewa bai da jam'iyya. Tsarin mulkin mu ko kuma ba mu kai wannan munzulin ba, wanda na ji mutane suna ta kukan inda za a yi hakan da an samu sauƙi. Tunda ko tsare-tsaren mu wanda ya zo akan maganar jam'iyya ne, to duk gidan da ka leƙa za ka iske suna da tasu matsalai, kuma suna da abin da ya kawo musu matsalai. Yanzu in ka ɗauki jam'iyyar PDP a da, lokacin take da mulki, ta shekara 16 tana mulki, sai aka ɗauka duk wata matsala sai a ce ai PDP ce, ai PDP ce. Ba a kallon irin abin da ta yi, ba a kallon gudunmuwar ta kawo, ba a kallon ci gaban da ta kawo. A'a, kawai matsalar saboda ta hana 'yan adawa rawar gaban hantsi. Da lissafin su suna sa hikima. Hikimomi in ka ɗauki ɗaya, biyu, uku waɗanda za ka iske hikima ce. Da ko lokacin da ake da buƙata a murƙushe mutane, a'a, yayyafi ake yi. Za ka iske a lokacin na san cewa babu jihar da ba a kai mata tirela ta kalanzir kamar tirela 100 duk wata. Wannan a kuɗin kalanzir shine ake shofi da shi, ake kaza, ake kaza, ake kaza. Sannan za ka iske ko da daɗi ko babu daɗi, su kansu 'yan jam'iyya na jam'iyyar PDP, za ka iske akwai ɗan abin da ake tattalan musu daga masu mukamai. Majalisar jiha kake, majalisar tarayya, sanata ne, gwamna ne kai, minista ne, kwamishina ne, ko ma me kake, akwai ɗan abin da kake fiddawa ka riƙa badawa da suna ba jam'iyya. To za ka iske da su ne su ainihin 'yan jam'iyya suke aiwatar da al'amura. Da in ba mu manta ba, lokacin su Aminu Kano, ai mutane ne ke tatsar kansu a ma'ana su ma kansu haraji. In suka yi ma kansu haraji, da wannan kuɗaɗen ne ake hidimar jam'iyya. To ita kuma PDP da ta zo, sai ta ɗauka ta mukaman da take da su, masu mukamai su za su riƙa kawowa, sai su waye gari cewa su ne ake hidimar jam'iyya da su. Amma duk irin abubuwan da suka faru, za ka iske duk inda aka samu akasi za a ce PDP ce. Inda ta yi abin kirki, PDP. Inda ta yi abin tsiya, PDP. Inda ma ba ta ce komai ba, PDP. Saboda kurar ta yi kauri. Har aka kawo munzalin da aka tsani PDP, aka waye gari aka ce PDP tun daga cikin 'ya'yanta har zuwa 'ya'yan da ba nata ba, saboda gajiya na yau da kullum ake ganin cewa ai abin da ma take bata ma yi. To hikima ta Allah sai kuma ya kawo su waɗancan 'yan jam'iyyar APC, su ma suka zo suka yi haɗaka, suka zo suka dinga ihu, suka dinga kwakwazo, suka dinga cewa an hana su kaza, an hana su kaza, an hana su kaza. Hikima ta Allah, yau sai aka waye gari yau ɓangaren da muke suke da mulkin. Maimakon irin zaman da suka yi na shekara 16, Alhaji Abdullahi, su ɗauki izina na cewa wuri kaza da wuri kaza jam'iyyar PDP ta yi ƙoƙari, wuri kaza da wuri kaza jam'iyyar PDP ta yi abin da ya kamata, wuri kaza da wuri kaza jam'iyyar PDP ta yi halacci, wuri kaza da wuri kaza jam'iyyar PDP ta yi kuskure.
Wuri kaza da wuri kaza jam'iyyar PDP ta yi rashin adalci. To inda aka yi daidai sai su ɗauki daidai ɗin su haɗa da nasu sai su yi daidai. Inda aka yi kuskure sai su watsar da wancan kuskuren, sai su nemo nasu daidai sai su haɗa sai a ci gaba. To amma abin mamaki, abin alajabi, tun daga suka fara yau kusan shekara 11 ko har yanzu babu wani abin da zaka ce takamaimai wanda zaka ce ya fi na jam'iyyar PDP tasiri. Na farko, 'ya'yanta kawai ita kanta jam'iyyar APC zaka ji tsinuwa suke da fatan Allah ya tsine. Babu wani abin da ake musu na a zo a gani.
'Ya'yan jam'iyyar APC?
Ina gaya maka, na sha yin ina ganin kai ne ba mu hira da kai ba na cewa 'ya'yan jam'iyyar nan sun waye gari cewa masu riƙe da mukamai na jam'iyya, har ta albashi ko dan allowance da ake ba su, sai da aka daina ba su kusan tsawon wata 10.
Dara ta ci gida kenan.
Suka fara zanga-zanga, suka fara kaza, suka fara kaza, aka yi tallashi, aka yi tallashi. Sannan 'yan jam'iyyar APC yau da ake magana, ka koma baya, lokacin da mai girma Janar Muhammadu Buhari ya zo, nawa ake sai da buhun shinkafa? 6,000, 6,500, 7,000.
Kuma
Atata mai tsada shine naira 8,000. Uwar ta kowace kyau kenan. Nawa ake sai da litan mai? Nawa ake sai da suga? Nawa ake sai da gero? Komi da ka sani in ka kalle shi da ake lokacin da ya zo ba daɗi.
An ce ko tuna bara.
Da ya zo, ina gaya maka, abin ya zo ya canza su saboda irin aƙida ta shi. Dan jam'iyyar PDP in ya samu naira 10,000 sai ya ba da ko uku ko huɗu ko ma biyar, domin yana tunanin cewa ai wani na da buƙata, kuma in tashi ba da zai ba dan jam'iyyar shi, zai ba dan wata jam'iyya. Amma dan jam'iyyar APC in ya samu naira 100,000 ba zai gaya maka ya samu 100,000 ba, ba za ka sai ya samu 100,000 ba. Da shi za a zo ana tsine ma wancan da ya ɗauki naira 100,000 ya bashi. Ina ba ta kaga su. To in ka kalli irin waɗannan abubuwa, Alhaji Audu, sai ka iske matsalolin da yawa. Sannan talakan ƙasar nan da yake tunani, ina gaya maka, Talakan ƙasar nan da yake tunani zai samu sauƙi, aka riƙa yi mashi kuka, kuka ake mashi wai an sa ƙasa cikin bala'i.
Wato kowace gauta ja ne.
Aka riƙa cewa in aka bari aka PDP ta ƙara dawowa, kai dan uwa ba za ka gane dan uwanka ba. Aka riƙa ce fitintunu aka dinga kawowa kala kala, ai ce an hana ai sallah, an ƙi yadda kai da duk abubuwan da aka kira ma jam'iyyar PDP. Sai da aka zo, sai da muka yi sallar Juma'a kusan sau 13 a cikin gidajen ba a ji sallar Juma'a a lokacin jam'iyyar APC.
Corona.
Sai da aka waye gari muna sayan lita naira 1,500, naira 2,000 har da 500 a lokacin jam'iyyar APC. Sai da aka waye gari kujeran maka da kake an sa akan 500, dubu kaza, dubu kaza, sai da ta kai naira miliyan 8, miliyan 9, miliyan 10 a lokacin jam'iyyar APC. Wutan NEPA gashi babu ita, kuma dole a kawo maka bil ka biya a lokacin jam'iyyar APC. Mai babu shi kuma dole ka biya lokacin jam'iyyar APC. Duk wani tashin hankali da za ka iske irin fitintunun da kake ji a Maiduguri da Yobe da Adama muke jin su, amma yanzu ga su a cikin gidajenmu. Mai girma Janar Buhari na shugaban ƙasa, aka waye gari ran da aka ɗauki yaran Kankara, yana cikin garin Daura, daga Kankara zuwa cikin garin Daura bai kai kilomita 200 ba. Wannan wani irin cin fuska ne haka? Amma wai aka waye gari gashi kuma a matsayin tsohon soja kuma janar a gidan soja, amma aka waye gari har ya gama abin da yake ya kasa yin maganin tsaro. Aka waye gari cewa mai girma Janar Ibrahim Babangida, Allah ya kara mashi lafiya, a cikin wata 16 ya ƙirƙiri sabuwar hanya ya mai da su tagwayen hanyoyi, amma su yanzu a cikin shekara 10 har yanzu sun kasa yin gyara, gyara kawai na waɗannan abubuwa. Alhaji Abdullahi, in kana jin abubuwan ba daɗi. Sannan abin da ya sa ita wannan jam'iyya sauran jam'iyyu suke zargin cewa duk bala'in da suke ciki nasu ne. Kamar jam'iyyar mu ta ADC, mun shiga fitina irin ta fitintunu. Da farko da muka zo muka baro jam'iyyar PDP, muka zo muka haɗu da wasu mutane. Dalili saboda an murƙushe jam'iyyar PDP, an sumar da ita, an kai ta ƙasa warwas, wanda banda Allah ba mu iya tada ita. Kuma ana da buƙatar a anshi gwamnatin nan a hannun mutanen nan ba tare da mutanen nan sun kai munzulin da ba a iya yin komi ba. Jama'a suka haɗu, aka haɗu, muka haɗu, muka zo muka taru, sai aka waye gari sai ƙibarin mu huta. Suka zo suka waye gari suka duro cikin tashin hankali. Sai aka tuna a tafi jam'iyyar SDP. Suka je suka zira ma SDP ido, suka ce kurɗin ku. Jam'iyyar SDP suka ce ba su yarda ba. Muka ce mu je ADA a yi mana sabuwar rijista, aka hana a yi mana sabuwar rijista. Muka ce mu tafi ADC, ADC suka ce mune muku marhabin lale da shigowa cikinmu, domin wani abu ne wanda aka yi. Ainihin jam'iyyar ADC akwai ta, amma sai aka waye gari kangon gidan ne kawai ba huɗa, gidan ne kawai ba abinci.
Gidan ne kawai babu abin shinhuɗa, babu abin zama. Mu ko jam'iyyar ADC, waɗanda suka taho daga PDP sun taho da zannuwan gado, sun taho da kujeri, sun taho da kaza. Waɗansu kuma suka zo da kayan abinci, irin abin nan baƙo zai ciyar da ɗan gari. Suka ba mu wurin zama, aka zo aka haɗu aka fara tafiya. Nan ma aka ce kuma ba za a yi ba. Muka ce so mu tafi can aka yi. Yanzu abin mamaki da al'ajabi, in karkare maka magana ta, aka zo aka waye gari, tun da muka zo muna da buƙatar mu yi convention, aka kunno mana wuta ta farko, wancan mutumin daga hito daga Gombe. Bacin shi ya zo ya fara nashi, an zo an tafi rikici, sai kuma wani mara waye, wani shashasha daga jiha ta Katsina, wai shi ciyaman na jam'iyya na jiha, shi ma ya kunno tashi wutai. Haka aka dinga samu. Kuma ma an gurungus kan kusu aka samu wasu marasa da'a, marasa tarbiyya, marasa sanin ya kamata, suka ce wai sun kori mai girma Atiku Abubakar daga jam'iyyar ADC. Duk in kana kallon Da shi da babu cir.
Da babu cir.
So in kana kallon nan, kai da gani ka san ingiza mai kan turu ne. Yanzu ba wai irin waɗannan mutane ko ni yanzu ya kamata a ce an kore ni daga ƙaramar hukuma ta ko daga waɗina ko makamancin haka. So in kai daga jin yadda aka shirya abin, ka san ba hankali ba tsari. To fitina ta cikin jam'iyyar PDP haddasa mata ita akai, fitina ta cikin jam'iyyar ADC haddasa mata ita akai, fitina ta cikin jam'iyyar SDP haddasa mata ita akai. In ka ɗauki irin su Labour da sauransu da kake ganin kan babu inda ba fitina. In ko kana so ka gane akwai fitina, yau ba Labour lahiya lau take ba, to wannan kumumuwa mu kama hanya mu tafi Labour ka sha mamaki. Wannan kumumuwa mu kama hanya mu tafi PRP ka sha mamaki. To irin waɗannan matsatsalolin babu inda babu su.
Ko za a Ko za a dake.
To, mun gode.
Aminu Shahada, na san cewa kana bibiyan a harkokin siyasa a ƙasar nan, yadda ake faɗi tashi dangane da abubuwan da 'ya'yan jam'iyyun adawa ke fuskanta. Na san kana bibiyan da yadda ake ma wasu kamun kazar kuku, ko da ke an ce sun yi laifi ne, kamar yadda ita jam'iyyar APC ke cewa, don aka cewa ai ba shi kaɗai ne a jam'iyyar ADC din da aka riƙe tsohon ministan shari'a kenan. Wani ma ya ce a ai menene wai mugunta fitsarin fako, abin da kai ne ake maka. Dama shi ma can a lokacin yana minista wajen shekara 7 da 'yan watanni, shi ma ya yi wasu kamun kazan kuku, wasu ma sai dai abin da Allah ya yi, ba a san inda suke ba da sauransu. Shi ma an mai suka da irin wannan da abin nan, wasu 'ya'yan suna bai da mutane kenan. To ban sani ba, kai ya kake kallon irin wannan kame-kamen da ake yi da irin kundin balan da ake fuskanta da kalubalen da ake fuskanta kai akan batun kotu shari'o'in nan, musamman ma da yake an nuna cewa shi ministan Abuja shine kan gaba, ya gina ma jami'an shari'a gidaje, ya kuma an ce ya ba wasu alkalai motoci da kuɗaɗe ko kuma da filaye. To wayannan duk zarge-zarge ne ake yi, kuma muna ganin cewa ba mai shari'a ba, ba wai jami'in hukumar zaɓe ba shi ma ake cewa an ba shi filaye. Duk 'yan Najeriya ne, suna da 'yancin su sami fili a ƙasar nan. Amma gashi an sako siyasa, an nuna cewa a'a, siyasa ce kawai ake yi. Domin me? Domin ai suna da 'yanci a matsayin su na 'yan ƙasa su samu fulotai, suna da 'yanci na ƙasa a yi musu kyautar mota, suna da 'yanci a matsayin su na ƙasa a gina musu gidaje na gwamnati su shiga domin amfanin kansu, ji daɗin gudanar da aiki da sauransu. Irin waɗannan sukan duk da an yi, akan fito da hujja kuma na cewa ai ga dalilin da yasa ake. Ban san kai yadda kake duban abin a siyasance, a musamman tsarin mulki irin da demokaradiyya, ban san yadda kake fuskantar irin wannan al'amura ba.
So masu kallon mu, assalamu alaikum. In ƙara sallama duk da na yi sallama. Abin da nake kallo ga wannan al'amarin, wato kamu na waɗansu daga cikin jigajigan jam'iyyun adawa ko ta barazana da ake nuna ma waɗansu, wato yatsa kafin a zo kansu. To ni kirana na farko daga shugabannin adawa, su sani cewa duk babu wani abu da za ka iya samu cikin sauƙi face ka sha wahala, ko ma menene a duniya, in dai abin zai zama na alkhairi. Shi kuma kamu ko ɗauri ko gidan yari kusan ado ne. Idan na duba baya a tsofaffin shugabannin ƙasa, waɗansu sun fito daga prison sun zama shugabannin ƙasa ma. Wasu sun, duk wani wanda kaga ya zama gwamna ma.
Kaman ado ne kenan.
Ya zama kamar ado.
Musu kenan.
Yawa, saboda haka alamun nasara kenan kamu, saboda kamu wani lokacin ba zai iya wato tauyar da darajar mutum ba, sai dai ƙara ɗaukaka darajar mutum. Misali ni yanzu, ko babba ne ni ko ƙarami ne ni, yau a ce an kama ni, wanda bai sani ba lokacin zai sani, wanda bai so na daga lokacin kila wani zai so ni. To ina ba wato jigajigan jam'iyyar adawa haƙuri na irin wannan Wato jarrabawa da za ta zo, mu ɗauki shi matsayin jarrabawa, kuma su tabbatar da cewa wannan alamun nasara ne, saboda kamun zai ƙara ma mutum daraja. Mai mutum 1000 aka kama shi yana koma da mutum 2000 su linka masa wato mi Su linka, saboda ai al'umma duk abin da ake a buɗe yake a duniya.
Saboda kamun da ake mishi. To wai kan so ka ce su kamar su Malami sai Rufa'i wannan gobaran titi kenan?
Wato gaba ta kai su wannan, domin Allah, saboda idan ka duba yanayin, akwai daga cikin jam'iyya mai mulki wa'anda duk wanda ka an kama, to akwai wanda ke da kazanta ta linka tashi 10, amma shi shafe ke da mai, saboda mi? Yana cikin jam'iyyu. Saboda haka nake ƙara kira ga wato waɗansu gwamnoni da ke tashin gauran zabi daga jam'iyyar da ta ɗaukaka darajar su zuwa jam'iyya mai mulki yanzu, kasa ɗauka cewa wannan ne alamar cewa za su ƙara maimaita.
Ta kawo su
Wallahi wannan bai ina musu maimaita, saboda mun ga yadda aka yi ita kanta jam'iyyar APC din a sadda ta anshi mulki a jam'iyyar PDP, ai tun daga sama har ƙasa aka yi. Ko tsuntsu aka sa a takara a wannan lokacin sai da ci. To ba mamaki a ƙara maimaita irin wannan. To ina ga kai mai yin gauran tashin zabi daga jam'iyyar da ta ɗaga darajar ka, ta san ka a duniya, ta kawo ka, ka tashi zuwa wata jam'iyya mai mulki tunanin cewa nan ne nasara ke. Ai ba wai jam'iyya mai mulki ke nuna alamar nasara ba.
Wai in ce dai
Idan ka duba al'ummar Najeriya yanzu, wallahi tallahi, musamman jam'iyyun adawa, wallahi da gaske ake yi.
To wai tsaya, na ce dai ba da gwamnan mu kake ba na Zamfara. Ka san kwanakin ba ya ce ai shi ba zai koma wata jam'iyya ba, don Allah nan da ya kawo shi wannan jam'iyya, lokacin yana wannan jam'iyya yana nan da rai. To amma kuma gashi bayan 'yan watanni sai langwace ce dai wannan gugan zanen ba da gwamnan mu kake ba.
A ba Gugan zana nake masa ba. Ai ba shi ba ne na farko, kuma kila ba shi ba ne zai zama na ƙarshe, saboda ai gwamnoni da ma na ce gwamnoni, tunda kaga an sanya ba ɗaya ba, to ba da gwamnan ka in yana ciki to yana ciki. Saboda ka abin da ke akwai, kai ya nuna cewa wai lalle yanzu inda ya koma na nasara take. Wallahi kamu ba abin da ke karawa al'umma a siyasance, saboda yawa, Kuma shine rayan, kuma duk abin da ya alƙawari bai fasa.
Saboda Allah nan da ya ce da yana rayayye ne.
Saboda idan zaka koma a jam'iyya, ko da kai kaɗai aka bar jam'iyya, wallahi sai ka koma. Saboda ina mamakin wanda suke tuya suna mancewa da albasa. Wannan babban kuskure ne. Kana idan muka dawo jam'iyya, idan muka kalli jam'iyya mai mulki, tana so ta mai da Najeriya kamar ma fati guda kaɗai da riƙa amfani, saboda alamar murƙushe mutane da take yi na waɗansu jigajigai.
To amma Aminu Shahada-
To in banda aka jajirce aka nuna masu cewa wallahi in za su ci gaba da kamu, su kama ɗan takarar da aka ji dama, wallahi bai To na.
Aminu Shahada, ban tari ba don ka ba. Amma kana ganin wanda yake riƙe da mulki duk zai yi yadda zai yi koma kan mulki, ba abin da ya kamata ya yi kenan ba?
Na'am. A'a.
Ko ka ji daɗi ko ka yi ada, ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi.
Ai da ai da wajen ƙasa na da wajen ƙasa da cikin gida, ai duk mun ga ayoyi wanda ba su kirguwa. Mai kan mulki, in baka manta ba, shin akwai mulkin da aka tsorata sai da ta kasance mulkin PDP inda ake magana? Duk wani babba arewa, duk cin kashin kajin da za a yi ma Bahaushe arewacin Najeriya, ba mai iya magana. Ina ga in ban manta ba, Hajiya Najatu kaɗai ta zo ta taro nan ta yi ma Goodluck fata-fata a wannan lokacin. Bayan ita babu wani malami ko sarki ko mai mulki da zai iya kira zai yi magana.
Da iya magana.
Kuma ya aka yi mulki ya hita daga hannun shi, wanda shine mutum na farko da ya fara kiran tsawon shugaban kasa mai jiran gado a wannan lokacin ya yi masa murna.
Kowa ya gum.
Kaga ai ikon Allah kenan.
Haka.
To saboda ka bai iya nuna cewa mai riƙe da madafan iko dole shine zai koma shi ke da full power, saboda ai power ba tashi bace, ta Allah ce. Haka ne ko? To
In ya yarda da hakan kenan kake cewa.
Ai ko bai yadda ba, ai ya riga ya sani. Su sun san suna cewa kamar suka ba da mulki.
Wasu ba suna ganin dabaran su ne, hikimin su ne.
Ai dabara ba ta kaiwa. Ai in dabara na kaiwa da Mulkin na hannunsu, nawa aka yi?
Mulki fa na hannunsu fa.
Ai da ba a taba yi ba shine sai mu tsoro, sai mu tsorata haka. To amma tun da an taba yi kuma, wallahi ina ƙara yin biyayya a maganganun da shi mai gida Imrana Wadana sai faɗi. Abinda nake son faɗa maka, wallahi tallahi, da APC ta kamanta rabin abin da PDP ta yi, ina ga Najeriya da wahala ka samu da zai zage ta. To bayan abun, duk abin da ta kalubalanta sai da ta linka shi.
Ko?
Ta yi magana addini a wancan lokacin, sai da aka yi juma'a nawa ba a yi sallah ba.
To amma
Ta yi maganganu duk abin da ta yi, abinci, mai.
Tsaya tukuna ka tsaya.
Kai, bari kan faɗa mana.
Tsaya tukuna, tsaya tukuna anan.
Na'am.
Tsaya tukuna anan. An ce a san mutum a san cinikinsa. Na san ka baka kwanka sai da zakara.
Gaskiya ne.
Baka faɗin magana sai da hujja.
Sai da hujja.
To ka zargi, ka kawo zarge-zarge, kake cewa ta ninka abin da jam'iyyar PDP ta yi ake zage.
To bari bari in baka misali.
Kawo mana misalai mana.
Misali na farko, bari in faɗa maka, duk jam'iyyar da aka koma shugabannin ƙasar da aka yi Najeriya, in duk da ina yaro ƙarami, ban sani ba ko ka sani, babu shugaban ƙasar da aka taɓa ya rage mai ₦10 sai jam'iyyar PDP.
Shine tsohon shugaban kasa marigayi Alhaji Umaru Yar'adua. Shi ya tadda mai 75 mai 65, kuma a wannan lokacin banda mai 65 ya wadata shi, ya ce kuma ya yahe mai 'yan kasuwa mai iya sai da ma naira 100 lita, sai da naira 100. Dalilin mi? Saboda ya san ya wadata shi. Sai da masu gidajen mai suka koma suna sai da mai ƙasa da farashin gwamnati, saboda mi? Dan a zo a saya. Dalili kaga yanami ya ƙara faɗaɗa NNPC ko ina, birni da ƙauye, kana kuma a zo a saida mutane cikin farashi mai sauƙi, ₦10 ba a Hujja na ɗaya.
Hujja na ɗaya man fetur, na biyu fa?
Hujja na biyu, idan ka koma ɓangaren wato abinci, abinci duk wanda ka sani a lokacin PDP yana naira 1, naira 1 ne ta koma kusan 100,000 ko kuma ta koma kusan 10,000. Saboda in baka manta ba, yanzu aka yi magana an sai da buhun shinkafa za kololo farashi shine naira 8,000, ita ta koma naira 80,000 yanzu. Na naira 6,000 shi kuma naira 60,000 yanzu. Ka fahimce ni? Idan aka koma ɓangaren ayyuka, a shekara 2 da wata 7.
Kafin ka koma wajen ayyuka ɗin, bari mu dawo magana abincin nan.
Na'am. To.
Ka san a watannin baya ko bara, zan iya cewa kayan abinci kowa ya ɗanɗana kuɗarsa saboda ya tashin gwaron zabi. A wancan lokaci buhun taki ba zai iya buhun shinkafa ko buhun masara ba zai sai da ba zai iya sayar maka takin zamani ba saboda farashin abincin ya
To shi wannan sauƙin da aka kawo, siyasa ta sa aka kawo shi, dan ba sauƙi bane aka kawo ma al'umma ana sani.
Sauki mana, ya za aka ce ba sauƙi ba?
To bari
Bayan ina zuwa kasuwa ina sayan, ina ba na iya samun masara sai buhu kamar yadda ce kuka faɗa sai wajen 80,000.
To zan tambaye ka matsayin Matsayin kan ɗan jarida, shin masara ana yin ta Bayelsa, ana yin ta Anambra, ana yin ta Enugu, ana yin ta Onitsha?
Amma sai da ya dawo 25,000.
Dukkan kudancin Najeriya ba yin ta. Da wake da masara da gero da dawa su kaɗai aka karya. Duka kayan masarufi babu wani abu da ya rage. To shi kuma wannan siyasa aka sanya. Dan me aka sanya siyasa?
Kamar yaya?
An yi ne wannan sauƙin al'umma za su samu sauƙi ta wani ɓangare, amma dan a karya arewacin Najeriya. Mu mun daɗe muna kawo hujja ta shine ai taki ya kamata a karya, ba abincin ya kamata a karya ba. Gwamnati ke da kowa da komi, ta wadata taki, ta mai da taki naira 10,000 10,000 ko biyar biyar. To in abinci me yasa zaka sai da buhun yanzu buhun dawa naira 21,000 ke, 22,000?
Amma da wancan lokaci mutane suna Amma mutane suna
buhun taki kuma naira 60,000. Sai ka kai dawa ɗauki da nishi.
Amma Aminu, Ni da kai talakawa, 'ya'yan wannan rundunar shi sai murna suke abinci ya rikito, domin su ba su da kuɗin da za su iya jiwa siya.
Na'am.
Ma ƙananan ma'aikata a lokacin suna ta murna saboda in an yi albashi za su iya ɗiban kashi wani kaso su je su saboda arhan abincin.
Ba su san
Kai kuma kana cewa ba abin da ya kamata ba kenan.
To abin da
Kaga shi talaka, mutanen shi ba lalle ne su fahimce ka ba, saboda da suna sayan masara buhu 100,000 ko 100,000 da wani abu, sai gashi an rikito suna sayan shi 20,000, kai kuma kana ce ba sauƙi ba ne.
Za su To me yasa muke tayin fashin baki a kowane gidan radio television? Ai za su fahimci ni. Dalili kau a kai ne an kashe ma uba, sai aka kawo maka buhun shinkafa ka ci. A gama wannan zaman, da an gama wannan dan zaman dan na lokaci aka dargaje. Da can baka cin shinkafa ta gwamnati ko ta Hausa baka ci, sai dai dawa, masara. Sai aka kashe ma uba. Wanda ya kashe ma uba ya kawo muku shinkafa, aka yi addu'a, aka yi 40, duk kuna cikin shinkafa. Aka gama 40 sai ya janye tallafinsa. Wancan mai kawo dawa babu shi, wane yanayi za ka koma? To wannan abin haka aka yi, an kashe mamu jigajigan manomanmu masu karzama yi su tashi da ƙarfi da ƙarfi. Saboda haka yanzu bana wanda suka yi noma ko wannan shekarai waɗanda za su yi noma, duk mai yin noma kamar na miliyan 10 zai koma yin na miliyan 5. Sakamakon mi? An kasa kare taki. Idan kai mafi yawa waɗansu kuɗin ba sa dawa, sai da ya koma kamar in ka zo a yi ma aikin masara, kamar ka ce in an yi buhu 20, da Allah ku ɗau 10 ku taimaka ku mu 10, saboda kuɗin da za kashe ma kowane buhu ɗaya da kawo shi gari da kuɗin aikin shi da niƙa shi da komi ya kusan kalin. Ni nan na ɗaya daga cikin wanda ne noma. Wallahi waken suyar da aka gyara mai da za su raba biyu su ɗauki rabi su ban rabi da na haji.
Bari mu bar maganar noma saboda na ga kana ta kawo hujjoji da yawa, kar ka hana mu magana.
Yawwa.
Bari mu koma kawo hujja ɗaya kuma a ƙara hujja ɗaya kafin mu je ga
To zan kawo hujja. Dama shi roman demokaradiyya yana kwara huɗu ne zuwa biyar.
To.
Ana buƙatar ruwa, wato ilimi, tsaro, lafiya, kana sai wutan NEPA. To wa'annan kwara biyar ɗin Duka jam'iyyar APC babu kwara ɗaya ta jaddada. Bari in baka misali ga ɓangaren hanya, wadda ita tafi komi kashe mutane yanzu. Na tsaro shine ya kashe mutane. Daga hidimar tsaro sai hanya, wadda kullun daga Kaduna zuwa Abuja za a samu mota sama da 10 tana haɗuwa, kuma mutum sama da 10 suna mutuwa. Ka je ka binciki Road safety da ke gana masu kiyaye doka hanya, ka ji irin mutanen da ke mutuwa a kowane rana, kuma rami ne da rashin kyan hanya ke kashe al'umma. Daga Kaduna zuwa Abuja hanya ta gagara aiki kusan shekara 10. Shugaban ƙasa marigayi tsoho a shekara 2 da wata 6 da ya tun daga Zuba ya ɗauko titi ya kai shi hal ya expanding ɗin wannan hannun. Duk wanda zai zo Abuja daga Zuba kan ya shigo nan Bege na yan awa 1 da rabi, awa 2. Duk irin yadda ta ka ta sauri, in ka zo nan cikin garin Abuja kana yi awa 2. Mota ɗaya in ta lalace sai an samu mota mai ɗaukar mota, ana ɗauke mota a gyara kana jama'a su wuce. Kuna iya kashewa kaga wani mai huɗɗai sai ka hau mashin daga daidai hannun cikin gari kanawa. Amma a shekara 2 da wata 6 ya ne saboda ai gagara an yi ta hawan al'umma tun daga can. In ka zo Mabushi zaka wuce Mabushi baka sani ba. Ka tuna ran about Mabushi yanda yake da, in ka zo irin gosun da ke tara, duk irin saurin da kake, ma'aikata wana tashi aiki ka kai ƙarfe 11:30 na dare baka gida ba. A shekara 2 yayi wa'annan, a shekara 2 da ɗan wani watanni a zaman bai da lafiya yayi wannan aikin. Ya wani ya zo ya shekara 8 ya gama ya kasa yin rabin irin shi, kuma har yanzu aka zo aka jona hanyar da aka ɗauka tun daga Kalaba zuwa, daga Lagos har zuwa Kalaba, wadda take ba a taɓa samun hanya mai kuɗin ta ba tun da ake arewacin kudu da duka Najeriya ba ta samu mai kuɗin ta ba. Me yasa ake aikin ta babu dare ba rana? Kuma in ci gaba ne yin kwalta ta siminti, mu fara ganta ƙasashen da suka yi mu ci gaba. Amma yanzu Kaduna zuwa Abuja an koma kwalta siminti ake, a ta simintin ma an kinta. Idan ci gaba ne wannan, a koma a je can kudancin Najeriya a yi irin wannan. Saboda su suna so immediate cikin ɗan takaitaccen lokaci su yi establishing ɗin mi kamar akwai kuduri na raba ƙasa wanda suke so su raya yankin su ta ɓangarori da dama.
kafin mu je ga nan, Malam Aminu, bari mu bari mu za ka ɗan sha ruwa ka koma, za ka dawo ai.
Saboda haka idan abin yawa gare shi To, alhamdulillah.
Akwai sauran lokaci ai.
Masha Allah, to alhamdulillah.
Yawa, amma dai ya kamata kafin mu tashi a nan ka fara tunanin wasu ayyuka na alhairi da jam'iyyar APC da take mai su dan kaɗan yi ko 'ya'yan APC su ɗan ji sanyi sanyi.
Ni ban ce Ban ce ban gani ba.
Yawa, to bari za ka faɗa, kar ka ci ce daɗin zancen. Bari kuma wajen abokin tattaunawa, dan gwagwarmaya, Mustapha Abdullahi ko Macikule.
Yes, sir. Eh, insha Allah.
An fi sanin ka, wannan shine lakanin da aka fi sanin ka da ita.
Ƙwarai kuwa.
To in ko haka ne, kaga kenan ban sani ba, da mukan je ana ce aƙida aƙida, amma yanzu ana ce yanzu jam'iyyu ba su da aƙida, yanzu 'yan siyasa ba su da aƙida. Wani ma an ka tambaye shi dan jam'iyyar ko ADC ɗin nan, zaka je ka tambayi menene manufar jam'iyyar ADC, wani ba zai maka bayanin manufarta ba, dan kila ma bai ta karanta ba, kila ma ko tana da kundin tsarin mulki ban sani ba, kila in ya zo ya mana magana don to ban san kai yadda kake duban irin wannan, za mu ce ci gaban mai haƙin rijiya ne, kuma ita jam'iyya mai riƙe da gaban mulki ana zargin ta cewa kamar ba ta son hamayya, ita ta fi so ita ɗaya kawai ta da ba kalanta. Har wasu na kamanta da Paul Biya na ƙasar Kamaru, a shugaba Ahmed Bola Tinubu suna mai shari ko sharhi zan ce ne, sun cewa wai yana so ya mai da Najeriya kamar ƙasar Kamaru ne. Ni ban san yadda kake duban 'ya'yan adawa da tsarin jam'iyya a fage irin na demokaradiyya inda ake buƙatar a sha roman demokaradiyya, amma ake irin wannan, kuma ga sukan da ake, ban sani ba kai zaka bi jaki, zaka bi daki ne.
Jaki a Taki.
Alhamdulillah.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, kusan ita al'amuran siyasar ƙasar nan a buɗe take.
Gaskiya ne.
Mutum komun ƙauyen inda kake zaune yanzu ka san halin da jam'iyyun ƙasar nan suke ciki. Musamman wannan jam'iyya da kaji ana ta ko ina ka je ta koma kamar jirgin Annabi Nuhu. Kowa so yake shige ta, ita jam'iyyar ADC.
Wace kenan? ADC din?
Kwarai kuwa.
Duk da kullun da ake mata.
Duk da bitar kullun da ake mata.
Duk da hana ta wajen taro da ake.
Duka, duk wannan.
Duk da kotuna, duk kalubalen da ake mata a kotu.
Kusan kullum in kana hawa social media zaka ga yau wannan ya fita jam'iyyar APC ya dawo jam'iyyar ADC, yau wannan ya fita jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar ADC, saboda manufofinta waɗanda mutane suke ganin cewa lallai Allah ya kawo wannan jam'iyya ne domin ta ceci talaka a halin da yake ciki.
Amma ba siyasa ba. Kana iya faɗa mana kaɗan daga cikin manufofin jam'iyyar ADC?
Kwarai kuwa.
To ka faɗa maka kaɗan da kika ci.
To manufofin wannan jam'iyya ta ADC kamar kawo canji akan tsananin halin talauci da wannan jam'iyya mai mulki ta kawo, da rashin tsaro, wanda shi talaka ba abin da ya dame shi ma gurin talaka, gurin gwamnati illa ya samu tsaro kadai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan gwamnati za ta ba talaka tsaro, to wallahi ta je ta mulkin ta. In gari zai waye ka ɗauki fatanya ka ta yi noma, ka ta yi gona. Gari zai waye ka ɗauki kayanka ka tafi kasuwa, ba ruwanka, mai mulki ta mulkin shi. To yau an waye gari duk magidancin da ka sani bacci rabi da rabi yake yi.
Ba tsaro. Duk inda zaka kana zulumi daga Abuja nan kana neman Kaduna, Kaduna zuwa Kano, kullum cikin tashin hankali kake, sai ka sauka lafiya sannan kake. Da wannan rashin tsaro labarin shi muke ji, ana magana Boko Haram a Maiduguri da Yobe, to yau ya zo cikin gidanka inda kake. In bai ci ka ba ya ci dan uwanka, in bai ci dan uwanka ba ya ci maƙocinka, wanda kusan shine musabbabin karya gwamnatin PDP, rashin tsaro. To yau gashi ya zame mana ruwan dare. Ba abin da muke fata ga wannan shugabanni illa magana tsaro, su taimaka su kawo mana tsaron nan, shine talaka yake buƙata. Ko muna da yakinin cewa wannan jam'iyya ta jam'iyyar ADC, in Allah ya bata wannan dama, za su kwatanta, domin ai jigajiganta daga PDP nan suke, wasu kuma daga APC nan suke, kuma sun san halin da ƙasar nan take ciki, kuma sun san koken talaka shine dai magana tsaron nan, kuma suna yin iya bakin ƙoƙarin su domin su ga an samu wannan tsaro cikin hukuncin Allah, wanda wannan gwamnati ta gaza. Magana tsaro zero, babu. Wannan gwamnati ta jam'iyyar APC. Abun kunya, yaushe ne nake gani cewa shugaban kasa yana ce ma Senate President, sorry, President yana cewa idan Allah ya ba su suka koma second tenure za su kawo, za su yi maganin tsaro cikin wata 6. To me hana yanzu a yi maganin tsaron?
Cikin shekara 4.
Cikin shekara 4 da aka yi, in gaskiya ne.
Sai wata 6.
Sai wata 6 in sun koma kenan wa.
Roman baka kenan.
Ka auna kan in sun koma za su yi maganin tsaro wai cikin wata 6.
Anya wannan ba Ko kana mishi kage ba ne?
Ba magana kage, kila kai kanka ka gani, kila kai ma ka gani, ba ni kaɗai na gani ba.
Ya faɗa da baki. A'a, da ina so tabbatar masu kallon mu a wannan gidan talabijin na za su san cewa wannan magana da kake kana da hujjan faɗinta.
To ka ga irin wayannan abubuwan duk sun gani. Duk wanda ke gani ya gani, ya ji, ya ga wannan magana da nake ta.
Haka ne?
Insha Allah. Ka gani? To saboda haka muke fatan wannan jam'iyya da take ƙoƙarin haɗaka a samu sauƙi, talaka ya samu sauƙin rayuwa. Kamar maganar da ɗan uwana yayi, maganar noma ɗin nan. Duk yanzu me muke takama da shi arewa?
Noma.
Noma, kiwo.
Da kasuwanci.
Ba shi Ya mutu.
Gaskiya.
Babu maganar noma da kiwo, babu. Yanzu idan ka je koko, nawa buhun koko yake?
Kai ka sani.
Wajen miliyan 2.500 ke. Yau idan ka ɗauki buhun koko uku ko huɗu, shi za ka sai da ka biya kujerar maka. Mu kuwa arewa wanda me muke takama da shi? Masara da dawa. Sai ka sai da tirelan masara ɗaya da rabi sannan za ka haɗa kuɗin aikin hajji.
Ina ga auduga, ina gyaɗan?
Ina to ina take? Ina noma yake? Ai ba shi, da an karya shi.
A kai ka bari a karya ko a karya?
Ina ake noma namijin goro?
An bi ƙarfin ka kenan.
Eh, namijin goro ina ake noma shi?
Kudu.
Kudu. Nawa buhun shi yake? Wajen 250,000 yake. Buhu nawa zaka sada ka biya aikin haji? Duk abin da muke noma a arewa ba wanda ya kai naira 30,000 yanzu.
An karya shi.
An karya shi, an karya tattalin arewa duk a wannan gwamnatin ce. To ya kake so dan arewa ya kallo inda mutanen? Me za ka zo ka ce musu domin su zaɓe ka? Babu.
Anya ba adawa bace?
Ba magana adawa ba ce. Ai yanzu ta kai munzal mutane ke kira. Mutane ke kira da Allah ya ake wannan rijista ta wannan jam'iyya, yaushe ake yi, yaushe za a kare, rububi ake yi.
Za a tambaye ka saboda Allah. Ba za ka faɗi abu ɗaya ko biyu na alhairi da wannan jam'iyya ta APC ta kawo ƙasar nan?
To a gaya mun shi.
A'a, kai ne nake so in ji daga bakin ka.
A shi ma so yake.
Ai ni ma so nake in ji daga bakin ka, kila ka san wani wanda ni ban sani ba, shi ne nake tambayar ka ai.
A'a, ai kai dan siyasa ne.
Ba magana da magana ce ta gaskiya.
Kai ko ɗan jarida.
Kai ɗan jarida ne, zaka zakulo ka binciko wani abun wanda mu ba mu sani ba, kai ka binciko shi.
Amma inda kake shiga ka namo naka labaran, ni ban iya zuwa, sai a tare ni.
To kai ma ka san da haka kenan.
A, kai ko ɗan jam'iyya Ko dan da kila da kana APC din ne ko APDP.
Kai kanka ka san da cewa ba tsaro inda muka yi to din, kai kanka ka san haka.
Ka dawo.
Ni PDP da nake.
To.
Da kuka zo ka kashe PDP, gwamnatin ta zo ta kashe PDP, da abubuwan alkhairan da PDP ta yi gaba ɗaya jam'i gwamnatin ne ta zo ta lalata su, ta kashe su murus.
To.
Ta zo jam'iyyar ADC nan da aka zo aka yi haɗaka, ita ma ta shigo nema take sai ta lalata ta. To amma da yake ba ADC ba, ka san abu aka koma, wallahi talaka sai ya ji ya zaɓe ta.
Gaskiya ne.
Duk jam'iyyar da aka ɗauko ai wani juyi ne. Mutum wa yana gidan yana ginin ƙwaron dawa a Zamfara, aka zaɓe shi ya ci zaɓe.
Juyin juya kenan.
To yana mai tabbatar ma wannan ƙarnin haka za a yi, ko suna so ko ba su so, canji ne mutane ke buƙata, saboda an gwada su kuka fa game da Comrade Imran ya faɗi.
Amma sha'anin tsaron nan da kuke magana.
Masu mulkin nan suna kuka fuskar riƙa cewa ana zalunta ku, ana muku kaza, ana muku kaza. Yau kashi 1% na abin da wa'incan mutane suka riƙa cewa ana zaluntar mu ba su yi kwara ɗaya ba.
To amma wannan abin da kuke cewa tsaron nan fa ba yau aka soma shi ba. Duk shugabannin ƙasar nan in ka kirgo wajen guda shida ɗin nan, duk an yi wannan rashin tsaro.
Amma ba kamar wannan ba, ba kamar na yanzu ba.
Eh, to ai ka san abu dama girma yake yi.
Dan
Kuka ƙyale shi ya girma.
Dan ta'adda ne wai zai ɗauko bidiyo, zai ɗauko waya ya ɗauka ya bidiyo ya tura Ya ce wai gani nan na kama wani, na yi kaza, na yi kaza.
Jam'iyyar ku ne ta ƙyale shi har ya girma.
Amma yaro ne zai ɗauki waya ya ce ai dan majalisa kaza da yayi kaza, yayi kaza, yana cikin lungun Jigawa can cikin lungu, amma a tracking din shi, a tracing, a tracing, sai an kamo shi. Amma dan ta'adda zai zo ya bidiyo yana wulaƙanta 'ya'yan mutane da mata da komai, amma ba iya kama shi.
Good idea.
Ka san da wannan, duk wanda ke ƙasar nan ya san da wannan, an yi shi uncountable. To malam, me yake so mu ce ma wannan gwamnati?
Kaga In ana cin ƙasa.
Dan Allah. Eh, a kiyaye ta shuri.
Ta shuri.
Yes.
Ina maka huɗuba da cewa Allah ka yi tunani. Kafin mu gama shirin nan, ka lalabo abu ɗaya ko biyu.
Akwai abu ɗaya.
Yawwa.
Ai ka ci dan Allah.
Yawwa.
Akwai abu ɗaya wanda wannan gwamnati ta yi wanda za a faɗi.
To.
Akwai wani program da shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ƙirƙiro na Nelfund. Nelfund.
Na rancen.
Na rance da yake ba ɗalibai in yaro ya samu, 'yan talaka 'yan uwanmu in sun samu admission.
Akwai wasu wanda suka shaida.
Akwai wanda suka shaida.
Kai ka sani.
In na san guda ɗaya.
Ashe ko akwai abin ki in ma ka matsa ka kafin mu je, bari mu koma
Ai guda ɗaya kace cikin 100, ai ka ce dan Allah. Ai abin arziki ne za faɗi.
Ka gani dole za faɗi mana abu. Amma ka aje, ka dai faɗi ɗaya.
Na faɗi To amma kuma akwai 99 wanda na faɗi lalatattu kuma ai ko.
ɗaya. Tunda ka faɗi ɗaya, ai za ka faɗi biyu. Ai muna son mu ji alheri.
Kaga zero kenan.
Mu alheri muke so mu ji.
To alhamdulillah.
Honorable Tijani Mansur, ka ji abokan tattaunawa mu yadda suka ɗauko wannan zance, sai suna ta ma wannan jam'iyya ta APC kusa. Har ni wani lokaci ma ɗaya daga cikinsu ma ba zan faɗe shi ba, wajen inci 9 ya kafa mata. To ka san ko don da aka kafa mata inci 9, gaskiya ina ga ba a mashi adalci ba.
Sai a hankali.
Ni ban sani ba, kila Mustapha Ibrahim zai duba wasu abubuwa, Mustapha Mansur, kila honorable ne kuma kai, kila ma ka ci gajiyar ƙungiya ko kuma jam'iyya mai riƙe da muke yanzu.
Abdullahi.
Ban sani ba, kila za ka tuna mana wasu abubuwa da aka amfana da su a ƙasar nan baya ga rancen ɗalibai.
To, masu sauraro, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zan kasa wannan tattaunawa a ɗan tsokacin da zan yi zuwa gida biyu.
To.
Kamar yadda aka gabatar da maudu'in wannan zama, wannan zaure na. Na farko, matsalan da jam'iyyun adawa ake zargi suke fuskanta daga jam'iyya mai mulki. Sai kuma tsokaci da jajjaga da jam'iyyun adawa shi ma ake zargin suna ma jam'iyya mai mulki akan kasawa. Kashi na farko kenan. Kashi na biyu, sai kuma halin da ƙasa take ciki a hannun wannan gwamnati na yanzu, duba da kuma la'akari da abubuwan da ya faru a gwamnatocin baya. Zan raba abin zuwa wannan kashi guda biyu. Na farko, kan magana adawa, adawa, adawa. Mutane sukan manta ne ko kuma sukan kau da idonsu ko sukan kau da fuskansu akan abin da yake faruwa akan adawa. Shi kalmar adawa ko ɗan adawa, duk sa'ad da za ka faɗa ɗan adawa ko za ka fuskanci adawa, to za ka shirya, za ka fito ne da ƙarfinka ne daga farko zuwa ƙarshe gaba ɗaya. Ka san cewa da nufin ko kai ne ko shi. Saboda haka ba za ka bar wani dutse ba tare da ka juya shi, ka ga mene ya rufe domin kai maganin shi, don kada bayan ka wuce ya taso ya zama cewa da shi ne zai zama makasanka.
Gaskiya.
Waɗanda suka dinga ƙorafin adawa, adawa, adawan nan a yanzu, kar su manta a baya da yawa daga cikinsu sun riƙe kwatankwacin mukamai na gwamnati kamar yadda wannan jam'iyya mai mulki take riƙe da shi a yanzu. An masa adawa kwatankwacin wannan, ko kuma wanda bai kai wannan ba, kuma wanda ya fi wannan, kuma da yawa daga ciki ba su saurara ba, ba su ɗaga ƙafa ba, ba su yi da sauƙi ba. Sun fito duk yanda su fito su yi maganin su murƙushe wannan adawa, sun fito sun murƙushe, sun yi abin da ya kamata su yi.
Abin da ya kamata su yi.
Sun yi abin da ya kamata su yi a gaban da suka samu a lokacin.
Kuma a lokacin suna A lokacin da suke riƙe da mulki.
daman da suka samu. A lokacin suke riƙe da mulki, da yawa daga cikinsu. Ban ce duka ba, da yawa daga cikinsu. Ban ce duka ba. Saboda haka wannan gwamnatin Wannan gwamnatin Kar a ga laifinta in za ta yi duk yanda za ta yi.
ta yanzu. ta yanzu.
Za ta yi duk yanda za ta yi.
Ci gaba da riƙe ƙwallon mangwara.
Bai saba mu doka ba, ta ga cewa ta rage, ta raunata tasiri da ƙarfin jam'iyyun adawa wanda za su iya kawar da ita a gwamnatin nan.
Au.
Saboda su ma suna neman wannan kujera.
Saboda su ma suna neman sa'an.
Ita kuma tana jin daɗin.
Ita kuma ta jin daɗin wannan kujera.
Kuma kaga kuwa ba ta yi laifi ba kenan.
To saboda haka dole ta yi duk yanda za ka yi daidai gwargwado ga cewa Ta raunata ƙarfin ikon su da tasirin su wajen fafutukan abin da ake nema.
Ta murƙushe, ta danne, ta makure.
Dole ta ga cewa ta yi ƙoƙari ta samu ta ci gaba da riƙe madafin iko a wannan fasali na siyasa da ake ciki. Abu na biyu, akan sha'anin taka rawan shugabanci, wuri kaza an ƙoƙari, wuri kaza ba ya ƙoƙari ba. Ni ina da fahimtar cewa akwai wurare da dama wanda jam'iyya mai ci yanzu, gwamnati mai ci da ƙarshen jam'iyyar APC, da ta abin ayaba, da ta abin da za a ɗauka a gani a nuna mu duniya.
da aka yi taɓuka wani Har ma a ɗaga mata farar hula.
Har gashi ɗaya daga ciki abokin magana, duk da adawan da ya dinga yi, na ji daɗi da ya fara faɗi da bakin shi. Wannan kwamiti ko wannan tsari da aka bayar na ba ɗalibai bashi, musamman 'ya'yan talakawa.
To yanzu za ka ƙara mana na biyu da na uku kenan. Ka ɗan ƙara mana guda biyu. To na ce ka ƙara mana wasu abubuwa Tunda ya faɗi wannan, ƙara mana guda.
Wannan ya taimaka tasiri matuƙar gaske. Sannan abu na biyu, shekara da ya wuce, shekara 2, 3 baya, an waye gari da lokan masara ƙwaya ɗaya ya kai naira 1,500, 2,000, wanda magidanci mara ƙarfi, mai ƙaramin ƙarfi, mai ɗaukan ƙaramin albashi, ɗan ƙaramin ɗan kasuwa wanda ke buƙatar loka biyu ya ci a ranar shi, abinda za ci a gidan shi ya gagara, ba abincin ko kuma ga abinci amma ba halin saye, ba inda za a yi a saye. An riƙa kwana cikin yunwa, cikin damuwa, cikin ɓacin rai saboda matsanancin tsadan da kayan abinci yi. Mutane da yawa daga ciki su suka dinga ihu, suka dinga korafe korafe, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Kuma ka sani duk matakin da ka ɗauka sai ka faranta mu wani, sai ka bakanta mu wani. Gwamnati nan ta ji wannan kiraye kirayen, ta shiga ciki, ta taka rawan da ta ga cewa ya kamata ta taka. Farashin amfanin gonan nan ya dawo matsakaici, bai kasa warwas ba, bai kuma can tafi tsini ba. Ya zama na cewa masu matsakaitan ƙarfi da mutane masu ƙaramin ƙarfi daidai gwargwado za su iya samun aƙalla kashi 2 cikin kashi 3 na abin da suke buƙata wanda zai ciyar da su. Akan magana abinci kenan. Wannan gwamnati, kamar yadda aka faɗa sauran gwamnatoci na baya, ta ƙara gina makarantu kamar yadda gwamnatin baya ta gina. Sanadiyan gina makarantun nan, tun daga leburori da masu sayar da siminti da masu sayar da yashi da masu sayar da dutse da masu sayar da rodi da masu sayar da mene, an samu ciniki, saye da sayarwa a tsakankanin mutane sanadiyan waɗannan ƙarin makarantu da aka fito da su.
An samu haɓakan tattalin Duk sun ƙaru.
An ƙara samun dama ɗaukan ɗalibai, an ƙara samun dama ɗaukan waɗanda suke neman aiki, malamai da wanda suke ba malamai masu koyarwa ba, malamai masu zama a cikin ofisoshi, duk sanadiyan yawaita wannan makarantu da wannan gwamnati yanzu ta yi na yanzu. Baya ga haka, wannan gwamnati na yanzu ta ƙara fito da wasu hukumomi wanda sun taimaka wajen ƙara saisaita abubuwa da kuma samun mutane sauƙi daidai gwargwado.
Aka daidaita sahu.
In kai magana akan magana cin hanci da rashawa, gado ne wanda daga gwamnatoci na baya, kuma dalilai na cikin gida da na waje su sukan haifar da sababbin manufofi ko kuma ɗorewar manufofin da aka tadda a baya.
Gado.
Dalilai na cikin gida da na waje wanda aka cewa internal and external forces su suke haifar da sauye-sauye ko kuma ɗorewar manufofi ko policies a gwamnatance, kai kuma a gidanka.
To, ta yaya? Ta yaya? Yi bayani. Yi fashin baki mu gane.
To saboda haka, kamar yadda wannan gwamnatin ta kasa a wasu wurare, to akwai kuma wurare da yawa da ta yi abin a yaba, ta yi abin da cewa za a iya nunawa ta tallata kanta da ita a ciki.
Ba mu misali To ba Honorable Tijjani Mansur, bari mu dan dakata daga nan don kar a ce yaban naka yayi yawa. Dan na san wasu yan adawa suna nan suna cewa a shi wannan ashe muna ganin shi kamar ba ma zai iya magana ba, ashe cikin shi da magana.
Karwa suke ban bugu.
Ba za su kai maka duka ba insha Allah. Ai na fahimta ne, muna tattauna ne na fahimta domin a fahimta. Hamza Abdul, bari mu fara da siyasan kafin mu je inda ka fi yau, shine shari'a. Na san kai dan jam'iyyar adawa ne, kuma baka taba fita jam'iyyar PDP ba tunda ka shige ta kana ni cikin ta. Ba za a ce gadon gado ba ne, amma za a ce ka shiga kila akwai wata manufa, akwai aƙida, dan aƙida shine ba abin da ake bature ke ce ma policy. Akwai agenda, abin da bature yake faɗa cewa akwai manufofin jam'iyya da yakan sa mutum ya tsaya a jam'iyya. Ban sani ba ko aƙidar jam'iyyar ne, manufofin jam'iyyar PDP ne ya sa kana ce kana cikinta har yanzu yanzu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na saurari ɗan uwana duka su huɗu, duk maganganun su ya zo gefe guda, kuma dukkaninsu daga PDP suka fara, haifafen PDP ne.
PDP ya haifi waɗannan 'ya'ya da sun ga abubuwa mai kyau a PDP, ashe PDP tana raye har yanzu.
Kare.
Duk waɗannan matsalolin da muke fuskanta a APC, duka sun koya ne daga PDP.
Da abin arzikin.
Kwarai.
Har da abin tsiya.
Saboda lokaci kafin APC
Abin kirki da aka san haka ko mene?
Abin kirki da aka Kwarai, ƙwarai.
Oh, abin kirki. To aka san haka din ba.
Ai ba wanda ya magana banza akan PDP a nan. Duka. Wanda yake yanzu su ba sa PDP. Sun koma wani jami'a daban. Ba party a Nigeria yanzu, ko Labour Party ko APGA ko wane ne, akwai wanda ya fara siyasa daga PDP.
Kafin ya koma wancan.
PDP ita ce party na Afirka gaba ɗaya, ba Nigeria ba ne.
Uwa.
The largest political party.
In Africa.
Saboda haka nan ba duk ADC ba yanzu na duka 90% mutanen da suke ADC PDP ne.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Kuma sun tafi da ra'ayin manifesto da PDP take da shi ne. APC ita ma ba ta da manifesto. Ba ta zo da wani shirin cewa za su ci zaɓe ma ba. Allah ne da ya ba su yadda ka faɗa a nan. Su sun ci zaɓe ne kawai, sun je gambling ne suka je yi, domin wanda suka fita daga APM, Caca PDP ne, daga waɗansu fatuka suka je dai kawai sun gaji, sun ɗauka cewa sun je can za su je su samu nasara.
Kamar caca kenan kake cewa?
Da suka ga cewa ba a yi nasara ba, dawowa PDP kuma ya zama musu matsala. Shine suka tsaya a wajen. To kaga yanzu APC tun da ta karɓi ragaman mulki ba da wani shiri ba, ba da wani manifesto ba, shi yasa ya jawo waɗannan matsaloli.
To. Wato ADC ba ta da manifesto.
A'a,
Ko ba ta bin manifesto din ne?
Da ba. Ai kafin su samu mulki.
Oh, APC kake
APC ba su da manifesto.
To.
Mu suna da manifesto, ai shi shugaban kasa ya ce in shi ya samu mulki, insha Allah ba shi shekara na 2 ko 3 zai gyara maganan wuta ya tafi.
Ai amma na ji kwanakin bayan kana bibiyan kafofin yada labarai, ministan wutar lantarki ya ce mutane su yi haƙuri, ya ba da haƙuri. Ya cikin sati biyu
Lokacin da zai ritaya, ya zai bai da haƙuri da zai
ya ce cikin sati 2 za a inganta wutar lantarki.
Bayan shi ya
Ba sani ba, kila ko anguwan ku da yake anguwan manya ne, kuna band A ne, kila kuna samun ruwa wuta kullum.
To Shi ma-
Shi ma mai gidan kanshi ya ce in aka yi wata 3 ko wata 6 bai ba da wuta ba, Mai gidan kanshi ba.
kar a zaɓe
A wannan ba sun bula baki ba ne.
To ba alkawari ba ne aka yi.
Eh.
Ba abun da suka gaya wa kasan nan ba kenan.
Haka ne.
To yanzu nan muna zaune nan ba wutar lantarki a villa, suna da solar ne, sun yi planting.
Eh, ko a cikin kasafin kuɗi ma na ga ko wajen biliyan 20 ne.
Aka kafa.
Abun kunya.
Eh. A abin kunya ne, ana ƙoƙarin a gyara al'amura.
A gyara kenan.
A to hanyoyin samun wutar lantarki ai suna da yawa.
Talaka kuma ba. Masu ƙananan
Sola ɗaya ne daga cikin hanyoyi da yawa.
Eh?
Sola hanyoyi ɗaya ne.
To me Yasa aka bar talaka kan maganar wutar ita kuma lantarki?
Da generator.
A shi ma yanzu ana ƙoƙari, in ka duba kai shiga kauka za ka ga wutar lantarki ko ina.
Ko ba? A ina?
Akan hanya.
A ina?
Akan hanya.
Ai to waye ke son wuta a kan hanya? Ba wuta a gidanka.
A to ai saboda maganin
Barayi.
berayen danga. To a harshen tun da dama na fara taɓa ka da siyasa ne don akanta aka sanka, amma akwai wani ɓarayi da muke so ka ɗan sharhi a kai. A jam'iyyar ADC musamman, wanda za a ce ɗaya daga cikin jam'iyyu adawa a da ke kan sahun gaba a yanzu. Suna ta ƙorafi, suna ta koke-koke cewa sun nema a ba su wurin da za su yi taro, an hana su. A wancan kotu can jiya kotu, shekaran jiya kotu, har dai suka samu, ban zan ce da tsiya ma suka gudanar taron su na ranar Talata da ta gabata ba, amma dai kowa sai irin wahalar da suka sha. Ko da ke muna da wani ɗan jam'iyyar da ya halarci taron, kila zai mana bayanin abin da ya faru, ya ƙara mana haske. To amma kafin mu zo kan shi, a shari'ance dokan zaɓe ya ce dole sai an sami wakilan hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa kafin wannan ya zama legal, taron nan ya zama legal, wato ya zama sahihin taro da aka amince da shi ne, ko koya abin yake ne?
Kai.
Mai dokan zaɓe ta faɗa akan tarukan jam'iyyu ne?
Tarukan jami'u shiri ne na cikin jami'u, bai shafe kotu ko INEC ba.
Ita ne da kamata ta yi abinta da kanta.
Shi ne za ta yi da kanta.
Amma akwai
Kamar kai ne da gidanka da iyalinka, ai abinci da ya kamata da za ku ci shi za ku shirya ku ci. Ko ba haka ba?
Yes.
Ba ni misali na zo gidanka kamar bako in gaishe ka, an kai ka dafa shinkafa wa iyalinka, an na ce ba zan ci ba, to ka fita ka bar abinci.
Haka.
Amma ba zan ce dole a yi man sakwara ko na
Ƙwarai kuwa.
Wannan gwamnati da ta zo da manufa cewa ta kashe duk fatukan da suke na wanda suke gaba da su.
Barista Hamza, kai fi masanin shari'a ne.
Na'am.
Za mutane masu kallon mu a gidan talabijin na PMB za su zo su ji hujjojin da kake da shi cewa wannan jam'iyya mai riƙe da ragaman mulki yanzu ta zo ne ta kashe sauran jam'iyyu. Me hujjarka?
To, a bai da wajen da jam'iyyu za su je su yi congress ma an ki a hana su.
Eh, minista.
Fili ne ma kawai fa da za a ba jam'iyya, a ba su inda za su yi taron su tsara tsarin su yadda za su in sun samu zaɓe abin da su tsaya da mutane su hana su. Ba kashewa ba ne, ba fati ɗaya ba, ba biyu ba.
To yanzu wannan abin da a shari'ance, legally, a tsarin dokokin zaɓe, wannan taro da AD suka gudanar ya tabbata kenan, ya zama sahihi?
Ko sun yi taro ma a bayan gida ne ko a gonaki ne, son su ne. Ba su ba izini da za hana su jami'a.
Wato babu dokan da ta hana su ba
ta? Akwai doka na zaɓe da za Ba ce sai dole sai sun yi wani abu da jama'a INEC sun yarda ba.
Yawa.
Baka fahimta ba.
To me yasa ake cewa a su gayyaci su sanar da hukumar INEC kwanaki 21 kafin su yi taro?
Saboda politics ne, akwai guideline. Misali, ko ma za ka je gidan caca ne ko wani, akwai ka'idodin da ake tsarawa, amma ba za su hana su wurin da za su yi taro.
To na taron su je, kamar da muka samu labari, ba su halarci taron ba. Yaya a shari'a?
INEC.
Eh, ba su halarci wannan taro ba.
Ko sun halarci taro ko ba su yi ba, su party ne za su yi, internal affair na party ne.
Wato bai shafi
Za su sanar da INEC.
A rubuce.
A rubuce. Doka ya ce dai su sanar da INEC a rubuce 21 days.
To yanzu sai aka je aka bincika aka gane cewa ba su sanar da INEC ba.
Su sanar da INEC.
A'a, kwanaki 21. Kila cikin kwana 7 ne kawai suka sanar da INEC. Ya manufar taron nasu yake?
To, ba za a hana su ba dai, tun da yake ba za a hana su ba.
Ba za a hana su taron Kuma ko hukumar INEC
yadda PDP ta yi a Ibadan. Ko ba haka ba?
Haka.
Wannan kotu ta ce bata yarda ba, kada a bar su su je su yi taro. Wani kotu kuma ta bai da.
Eh, zan iya tuna jam'iyyar APC ma da aka hana ta da kuka lokacin jam'iyyar PDP tana riƙe da ragaman mulki. Lagos suka je suka yi taron.
To ni kuma ina mamaki da party duka jam'iyyar da suke nan yanzu suna so su yi convention nasu dole sai Abuja.
Yau to me yasa ba su je wani ko da kila za mu dawo dan jam'iyyar ADC din su yi wannan bayani, amma dai a shari'ance kamar da kai bayani, rashin halartar taron ADC, rashin halartar taron INEC a wajen taron
INEC. Ba zai hana shi ya zama illegal ba.
Ba zai sa ya zama illegal ba.
Tun da aka sanar da su.
So duk zaɓen da aka yi a wurin, komi da aka yi a wurin ya tabbata kenan.
Kamar yaron ka ne zai yi tafiya, ai dole ya kamata ya sanar da kai. Ba za ka hana shi tafiya ba, amma dole ne ya sanar da ne wanda yake in charge of I mean election. Komai da party za su yi, su sanar da INEC. Ka gane ko?
To a bari wani fannin kuma, in ka lura ana ta zuwa kotu, wannan kotu ta ce kaza, ba wai jam'iyyar ADC ko APC ba, Har PDP ma, a ce yau kaza, gobe kaza, jibi a ce kaza.
har PDP ma.
Kai a matsayinka na masanin shari'a, kana ganin irin wannan kare-kare da zuwa kotu da sauransu, shin ado ne ga tafarkin mulkin demokradiyya ko aka san haka, ko kashe demokradiyya ne?
Kasan Ita kotu ta zo ta raba gardama ne.
Haka.
Mutane biyu suna da matsala, za ka je kotu a raba muku gardama, amma rabon gardama ba yin shi da wuri.
Kuma shi a hankali ne.
Kai kuma mai raba gardama ba za ka ce kana tafiya ka ce kai kana da matsala da wannan, in kana da matsala ka zo kotu, ba ta kira kowa ya zo gabansa ya kawo kara. Amma kana da hujja, dan Najeriya yana da hujja ya kawo kara kotu, ba za ta ce a'a, ba za ta saurare ka ba. In ka kai kara kotu, ko ba aikin shari'a ba ne, za a saurare ka, za a kira wancan ya zo ya faɗi nufinsa, me yasa, me ya kawo matsalar nan da kai. So zuwa kotu ba wai dole ba ne ka je, amma in ka kai kara kotu za ta karɓi karanka kuma za ta saurare party da suke da matsalolin nan. Iyakacin abin da kotu take yi kenan.
To Barista Hamza, za mu dawo kanka, bari mu dan shakata, Sha ruwa, za mu sake dawowa da kanka da wasu tambayoyin.
Gamsu ko?
Ai tun da yau ka zo da hula biyu ne duka, za mu yi amfani da masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye a nan daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Muna sanar da ku dai muna nan a channel 008 a free to air NigComSat 008, wato 008 a free to air na Kamsat. In Allah da kuka lalubo mu, za ku ji mu, ko kuma ma ku je shafukan sada zumunta a YouTube, Facebook da dai sauran shafuka da ake kallon mu, za ku kalle mu garau, za ku ga mu sarai, za ku ga mu tangaran a waɗannan shafukan sada zumunta. Bari mu ɗan shakata mu dawo, za mu ɗora inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu a wannan tasha ta PNB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, muna muku marhabin lale da dawa. Mun sha ruwa, amma ba wasa za mu koma ba, aikin za mu koma, domin muna ta ma'aikatan a wannan zaure, a wannan bigire, a wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri na Babbar Tambaya, Najeriya ina aka dosa. Muna tattaunawa ne akan matsayin jam'iyyun adawa da kuma jam'iyya mai riƙe da gamar mulki, abubuwan da aka shuka, aka ce kowa da shuka yayi da kyau zai ga da kyau, kowa gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Kwamar Imara Wadana, mun san ka a matsayinka na ɗan adawa, amma mun san cewa kun dai gudanar da taron ku a ranar Talata da ta gabata a nan babban birnin tarayya Abuja, kuma masu kallon mu za su so, waɗanda ba su samu damar sanin abin da ya faru a wajen wannan taro ba, za su so su san cewa ya aka yi ne ma haka samu nasarar gudanar da wannan taro a matsayinka na waɗanda ka shiga wannan taro aka yi taron da kai.
Taimakon Allah ne.
Taimakon Allah.
Taimakon Allah ne. Saboda abin da duk Allah ya kaddara ai sai ya faru.
Haka.
Duk da irin akasi da aka samu, to za ka waye gari cewa ai tun da Allah ya ce za a yi, za a yi. Kuma ba zan manta ba, muna jam'iyyar PDP ai ma mun riƙa yin irin waɗannan abubuwan.
Au.
Waɗansu ni nake gaya maka.
To, kun yi irin wannan.
Mun yi irin wannan. amma dai dokar ƙasa.
To, kila ku ne Ashe ku ne ku koyar da su ma suke yi.
Shi dai ina gaya maka, ai mutane ne da aka ca kuɗi.
Oh, to.
Wasu sun zo daga PDP, wasu sun zo daga APC, wasu sun zo daga su ne muka haɗu muka yi jam'iyyar ADC.
Haka.
To shine nake gaya maka, muna PDP ai mu ma ƙarhin iko ya sa mun riƙa cewa ba za mu ba da wuri ba, kuma babu hujja.
Kun ce sai kun shekara 60.
Yanzu In ka koma jiha ta Katsina, jiha ta Katsina, jam'iyyar PDP ita ta gina wannan karakanda lokacin Malam Umar aka fara, Ibrahim Shehu Shema kammala. Wai an mamaki, wai shekara 2 da ta wuce mu yan PDP mun je neman wannan guri mai taro, wai jam'iyyar APC ta ce ba za mu yi taro ba akan abin da ka gina. Yanzu wannan gurin da aka yi shi wannan Eagle Square da ita kanta stadium din, duk aiki ne na jam'iyyar PDP. Wai amma ita ake cewa yau ba za a ba ta wannan wuri ta yi ba. To duka in ka kalli abin ka tattara shi, sai ka ce ka san in mulki ya kai mulki, mutum sai ya riƙa tunanin kamar ma shi ya mutane ya kawai ai komai yana iya yi, komai ne abin kawai lissafi ne yake bacewa. Abinda kuma yasa yake bacewa, ya kamata ka riƙa tunanin cewa duk mai haƙƙi ka bashi haƙƙin shi, duk mai dama ka bashi damar shi, saboda in kai ne ba kai ba ne gobe. Jiya mutanen PDP suke wannan mulkin, yau suna cikin mutanen da ake yi azaba. Mun gani lokacin Buhari ma ba da daɗewa ba, su Malami da sauransu da su Malam Nasiru su ne suke karyawa su kama su bige inda suke ga dama, amma yau su ake ma a tara a tara. Kaga matsalar mulki kenan. Sai aka waye gari cewa lokacin da muka zo muka nemi a ba mu wannan wuri, aka ce ba za a ba da ba. Eagle Square ba za a ba da, National Stadium aka ce ba za a ba da ba. To abin da zai baka mamaki ya ɗaure maka kai, inda ma muka je haya muka ansa, muka ɗauki kuɗi muka biya, wanda ba na gwamnati ba, na ɗan kasuwa wanda ke kasuwanci, nan ma aka ce mashi kada ya ba mu. Sai aka samu mutum ne mai taurin rai, mai taurin hali, wanda ya riga ya san dokar ƙasa, ya ce a shi ɗan kasuwa ne kawai, illa in dai ba za a ce a ba da ba, sai dai kuma a san yadda aka yi. Ya kuma ɗauka ya ba da muka yi. Abin da zai baka mamaki, babu wani jami'in tsaro da aka ba mu, wanda haƙƙinmu ne a ba mu jami'an tsaro domin su kula da aikace-aikacen. Duk inda haka jami'in tsaro tare yake da wani babba, wani minista ne, wani sanata ne, wani mataimakin gwamna ne ko makamancin haka. Inda haka jami'in tsaro, waɗannan yara da muka ɗauko masu ma security, irin kamfani ne masu security guard, su ne suka zo suka taimaka mana aka yi wannan abu. Sannan hukumar INEC ta hana jami'anta su je. Inda Allah ya taimake mu, muna da masana shari'a irin su barista, suka ce a'a, ko da mutanen INEC ko ba mutanen INEC za mu taron mu. Kawai abin da za a yi dama na farko an sanar da su cewa za a yi, kuma an gama a ba su sunayen shugabanninmu, shikenan.
Alhamdulillah.
Shikenan kawai. Kuma an sanar da su.
Kun yi zaɓen.
Riƙe gaya maka, ai dawowa ne zai maka bayani. An sanar da su kuma an gama zaɓe, kuma za a tabbatar, ina tabbatar da cewa za a ba su. Abinda mutane ba su gane ba kan maganar zaɓe da ake tambaya, kamar aure ne, in ka sai da ake yin siga ta aure.
Yadda ake siga ta aure, in aka riga aka haɗu, aka shirya, aka gama tsare-tsare, aka biya sadaki, za a zo a ce to ai siga. Sigan nan ita ce wanda ke nema ya ce yana neman mawane ko kuma kanshi ko ɗan shi auren wance kaza kaza a wajen waliyinta. Shi kuma wakilin ango shi zai wannan roƙo wajen waliyin amarya. Shi kuma waliyin amarya ya ce an baka, an amince an baka. Da cinta da shanta da sutura ta an riga an yi. To haka ake yin siga ta aure. To kamar abin da muka yi jiya kenan. An riga an gama tsare-tsare, an zo siga ce za a yi don a tabbatar da waɗannan shugabanni da aka zaɓa ko kuma da suke ko kuma da muke so mu zaɓa, to mun zaɓe su kuma mun tabbatar su su ne. Ba wani abu ne muka yi sabo jiya. Amma aka waye gari cewa aka hana mu jami'an tsaro, aka hana mu wajen taro, aka kuma hana mu hukuma aina ta zo ta saurare mu. To duka abubuwan da aka yi babu inda muka taka doka. An sanar kuma an gama za mu kai musu shugabanni kuma dole su ansa. Siga ce mun yi siga mu mun hidda shugabanninmu kuma mun ba su.
Haka.
Tsaro ne kuma saboda da'a da biyayya da sanin ya kamata na 'yan jam'iyyar ADC, babu inda aka ko zagi wani.
Wato dai an gama taro lafiya.
An yi taro lafiya kuma an gama taro lafiya.
To bari mu je ga Aminu Shahada. Ban sani ba mai za ka kankare mana a cikin wannan tattaunawa da muka yi?
To, a gurguje dai saboda lokaci. Abu biyu ne nake so in yi kira a magana ta, kuma kowane zan brief, zan takaita shi. Na farko, wasan kwaikwayon da aka kawo mana a arewacin Najeriya na ɓangaren tsaro, kira na ga shugabanninmu, don Allah don son annabi su janye wannan abin, a tsaya a yi abu tsakani da Allah. Har yanzu jam'iyyar APC ba ta makara ba, tana iya yin wani gyara ko wani sabis ko wani abin nan wanda zai iya nuna ma mutane kwankwanto, waɗansu na iya zaɓenta. Shine na ɗaya. Abu na biyu kuma, jam'iyyar ADC mai alamar mulki, insha Allahu, ina kira ga jigajiganta da manyanta da ƙanananta cewa su sani cewa akwai waɗanda muke zargin sun tsundurmo ciki don su raba mu kawuna. To a kiyaye da irin wannan, a tsaya a kalli kowane daga ina ya zo, kuma mene manufashi, kuma da wani irin kalamai ya zo. Shine kawai takaitaccen kira na saboda lokaci.
Haka. To ban sani ba, malam dan adawa.
Ai ba.
Ko me za ka kara Mustapha Abdullahi Macikule, me za ka iya kara wa a kan abin da kai daga ƙarshe a gurguje?
To, a gurguje zan dan ƙara da wani ƙarin kuskure da ita gwamnati ko jam'iyya mai mulki wanda ta yi.
To.
Babban kuskuren ta tafka ma kanta da kanta, kashe jam'iyyun adawa nan da ta yi guda uku.
To.
PDP, Labour Party, NNPP. Duk wanda ya tashi a tarihin Najeriya bai taɓa tunanin cewa yau za a haɗu da Atiku, Peter Obi da Kwankwaso ba. Amma saboda pressure da wani al'amari daga Allah wanda Allah ya aiko su domin su ceci ɗan Najeriya, yau ga sun dunkule guri ɗaya za su tunkari wancan mutumin.
Haka.
Wanda kuma muna da yaƙini cikin hukuncin Allah kafin ƙarfe 11 na safe ADC ta ƙarfe 11.
Ba ma shafin ba.
Good idea.
To bari mu je wajen Honorable Tijani Mansur. Me za ka kara a gurguje? Kila akwai wasu hujjojin da kai na wanda irin abin da jam'iyyar ku ta APC ta yi ma al'umma wanda ya kamata ka bayar a matsayin.
To Baban jarida, duba da yanayin lokaci, a shi nasarori da matsaloli ya ta'allaka ne akan fifitawa ko akasin fifita kishin ƙasa a zukatan shugabanni.
Gaskiya.
To saboda haka in an samu fifita son ƙasa a zukatan shugabanni, to akan samu tsare-tsare wanda su amfana da talaka daga sama har ƙasa.
Haka ne.
In kuma an samu akasin haka, to akan samu matsalolin da su wahalar da talaka daga sama har ƙasa.
Allah shi kyauta. Allah ya kyauta.
Kuma akan samu nagari a kowane jam'iyya, akan samu akasin haka kuma a kowace jam'iyya.
Ana The good, the bad and the ugly.
Sai dai a kullewa kuma jam'iyyun adawa da aka ɗauko a yanzu, to su ƙara shirin gaske don sa babban ƙalubale kafin su kai ga inda suke so su kai.
Domin za a ci gaba da Allahu akbar.
Wassalamu alaikum.
Barista Hamza Abdul, a gurguje, kaga gagarin yadda yake.
Shawara na dai da waɗannan sauran fati, ba na so ne kowane matsala da ya tashi a fati ka tashi da gudu ka ce za ka kai kara. Kana jawo kanka baya ne, fatin ka baya ne. Ba akwai constitution na party.
Eh, ƙwarai kuwa.
In kana da matsaloli, yanda za ka bi ka'ida har zuwa ƙarshe. Sai dai in ta kasa yi, in party din bata ta kasa solving wannan problem, sai ka nemi wani hanya. Kotu ma ta fi so ku da kanku ku nemi solution to problem da ya shafe ku, ba wai kowane matsala ku ɗauka ku kai sai wajen shari'a ba. Kuma ni na sani gwamnati mai mulki tana da hannu a cikin abubuwan da ke faruwa a cikin shari'a.
Saboda haka nan mai nema wanda yake da mulki, kar ka zarge shi da abubuwan da ba daidai ba, za ka sa kanka a cikin wahala.
Haka ne. To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB a cikin wannan shiri na Babban Tambaya, a nan za mu sa aya a cikin shirin a daidai wannan lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu makon gobe za mu dora akan inda muka tsaya. Saboda haka a madadin waɗanda suka taimaka suka ba da gudunmuwarsu 100% har aka samu nasarar kammala shirin nan da muke gabatarwa, wato Comrade Imrana Adanas, muna godiya.
Masha Allah.
Haka nan kuma.